Tashrif, taisir. Takalif shine balligu, wanda fi'il amr ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni ga dukkan wanda yake cikin mabiyansa, in ya san abu ɗaya tak mai kyau, ya koya ma wani. Kuma yau ka zo makaranta sai ka ji an magana kan haƙuri, to ba laifi ka gamu da wani ka ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Mun karanta sura Annabi Nuhu cikin nasararsa ya wai haƙuri." To wannan saƙon na minti 1, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe, kai ma ka gaya ma wani. Balligu, ku isar. Wannan shi ake kira takalif, ma'ana nauyi ne akan kowa. Sai kuma ya ce anni, daga gare ni, saƙona za ka isar ba naka ba. Anni shine tashrif, ma'ana an sharrafa ka, an girmama ka da har aka ce ka ɗauki saƙon Annabi ka kai ma wani. Sai kuma ya sauƙaƙa maka, ya maka taisir, ya ce walau ayatan, walau jumlatan, walau hadisan, walau ayatan, walau kalimatan, komai ƙanƙantan abin da ka sani, ka je ka faɗa ma wani. To wannan shine dalilin da yasa kuga muke yin wa'azi, ba wai don mun zama malamai ba. Saboda haka wannan wa'azi da zo ta rashin yana gabatarwa, sai na ji kamar da ni kake aka maka. Kusan karatun ni aka wa. Domin kamar yadda ya faɗa, mu masu wannan nauyi da aka.